الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, maganan da zan yi ɗan kaɗan ne na ƙarƙara jawabai na wannan taro naku mai albarka na tunawa da ranar haihuwar Shehu Abdullahi Ɗan Fodiyo, wanda 'yan uwa suka riƙa gudanarwa wa'annan shekarun har wannan karo kamar na 15 kenan, cikin shekara 15 ana wannan biki, irin wannan biki na tunawa da ranar haihuwarsa, da tarurruka daban-daban har kamar na kwanaki. To, na san abin da ya riga ya gabata, akwai malamai sun bahasi akan sassa daban-daban na rayuwar Shehu Abdullah. Daga ciki akwai tarihinsa, akwai gwagwarmayansa, akwai ɓangaren iliminsa da kuma karantarwansa da tarbiyya na ruhi nasa na ƙashin kansa da wanda ya tarbiyyantar, da sauran janibobi na rayuwansa wanda aka tuttuna ta a sassa daban-daban, malamai daban-daban suka yi magana a kai. To, ni nawa kaman ƙarƙarewa ne, ba ina son in mana tarihi ne ko kuma in zurfafa zance akan wani ɓangare na rayuwarsa ba. Ina so ne mu tattaro duk abin da muka koya, mu sa su a mizanin da za mu duba mu ga ainihin a wani miƙidari ne yanzu muka yi kusa ko nesa da waɗannan abubuwan da suka koyar da mu ba. Wato abin da nake so in ce shine, mu a yanzu mu kawo wannan abin da muka karanta ɗin ya zuwa rayuwarmu ne don ya zama ya amfani mu. Ko a komai makasudin tunatarwan kenan, ana so a tuna da su ne ba saboda tunatarwan ba kawai, ana so a tuna da su ne domin a yi koyi da su, domin a raya abin da suka koyar ya zama ya wanzu ga a jikunanmu, har ma ya malala ya zuwa ga 'ya'yanmu da jikokinmu, don ya zama abin da suka bari shine aka ci gaba a kai har ya zuwa yanzu. To, a baya na san na yi kalamai dangane da janibobi daban-daban na shigen rana irin ta wannan, kuma babu laifi idan mutum ya ɗan bi na baya ɗin, ba sai na maimaita abubuwan da na saba faɗa ba. Wato cewa ainihin su wa'annan bayin Allah, na san in kana magana dangane da Shehu Abdullahi, lalle ba za ka iya raba shi da ɗan uwansa Shehu Usman ɗan Fodiyo ba. Duk tarihinsu abu guda ne. In kana maganar Shehu Abdullahi, a lokaci guda kana maganar Shehu Usman ɗan Fodiyo ne. Kamar in ma kana maganar Shehu Usman ɗan Fodiyo, kamar kana maganar Shehu Abdullahi ne. Domin shi Shehu Abdullahi shine ainihin kamar abokin gwamensa, wazirinsa, babban mataimakinsa, sarkin yaƙinsa, ba sarkin yaƙi irin na sarauta ba, a sarkin yaƙi na haƙiƙa na ainihin shine mariƙin tutansa, shine kuma ainihin wanda ya kwashi ilimi daga wajen Shehu, kuma ya wanzar da ilimin da rubuce-rubucensa da koyarwansa da ayyukansa, sannan kuma ya tarbiyyantar da mutane a kai. To, duk wannan janibin baya da za ka raba shi da Shehu, abu guda ne za ka ke magana a kai. To amma mukan ɗauki janibin nasa hususan na irin yadda ya rayar da koyarwan Shehu ta janibin ilimi. Wannan na san masu maƙala a kan wannan sun riga sun rubuce-rubuce a kai, sun kuma gabatar a tarurruka daban-daban dangane da janibin ilimin Shehu Abdullahi da koyarwansa, wanda shi ne ainihin ya rayar da wannan fikira ta Shehu a ilmance. To, kullum mukan ɗan tunatar da junanmu dangane da waɗansu matsaloli masu muhimmanci. Na farko, in ana magana dangane da Shehu Usman ɗan Fodiyo, sau da yawa mutane sukan ce jihadi, jihadi, jihadi. To, da ma a ce sun san ma'anan jihadi ɗin, da babu laifi. Abin takaici, in suka ce jihadi, su abin da suke nufi yaƙi ne. Yaƙi ɗin nan kuma da takobi.
Haka suka ɗauka, sun ɗauka ma'anan jihadi shine yaƙi da takobi. Duk maƙiyanmu haka suka fassara ma'anansa, suka ɗauka ana an je ana tilasta mutane ne su shiga addinin musulunci dole su ta hanyar nuna musu ƙarfi na mayaƙa da takuba, cewa ko su karɓi musulunci ko kuma su fuskanci a fillan wuya. To maƙiya sun tashwishin wannan har ma ya zauna a zukatan mutane da yawa. Abin takaici har da ma ba'adin musulmi, sai ga mutum ya ɗauka abin da jihadi yake nufi kenan yaƙi ne ake da takobi, a je a samu wasu mutane a ce ko dai ku musulunta ko kuma ku fuskanci ƙarshen rayuwanku, to sai su musulunta dole. Wai ya zubila, wannan ba shi ne ba. Wannan ma ya tunatar da ni wani janibin kuma har wala yau na ainihin bai zan ce mashi ne na irin rashin fahimta da ake yaɗawa dangane da jihadin Shehu. Har wala akan ce ana nuna cewa kamar an zo an sami al'umma ba tana musulunci ba ne aka zo aka kawo mata musulunci. Shi ma wannan kuskure ne, ko kaɗan ba abin da yake nufi kenan. Na farko, jihadi ba yana nufin yaƙi ba ne, amma yaƙi yana cikin matakansa. Abin jihadi yana nufin ƙoƙari ne, juhud. Daga juhud aka sami jihad. Juhud yana nufin ƙoƙari ne. Duk abin da kake na yunƙuri na ka tabbatar da wani abu ko ka wanzar da wani abu sunansa jihadi. Ainihin babban jihadi ma kamar da ya zo a hadisi, shi jihadul akbar shine yaƙan rai, mutum yaƙar son ransa, ya tilasta ma ransa bin abin da Allah ya umarni da barin abin da Allah ya hana. Shine jihadin nafs, wanda shine babban jihadi, wanda mutum ba yana fagen fama ba ne, yana zaune a gida ne, amma yana faɗa da zuciyarsa. Domin ita zuciya akwai mai umarnin mutum da mummunan aiki, al'amara bisu kenan. Akwai kuma zuciya a ban zargi, akwai kuma zuciya wadda take natsatsiya. To mutum ya yaƙi zuciyarsa mai a bar zargi, ko ya zuciyarsa mai umarni da mummuna, ya tilasta ta ta zama natsatsa kan abin da Allah yake so. To shi kaga babban jihadi ne. Sannan kuma karatu, biɗan ilimi shi ma jihadi ne, koyarwa jihadi ne, kai hatta biɗan abin da mutum zai rayu a kai na halas shi ma jihadi ne. Ya tabbatar da cewa yana abin da zai yake kasbinsa domin ya rayu, sawa'un noma yake ko kiwo ne ko kasuwanci ko wani irin nau'in sana'a, saƙa yake ko sassaƙa ko ɗinki ko sauransu, duk yana jihadi ne. To a taƙaice jihadi shine ainihin yadda mutum yake iyan ƙoƙarinsa a rayuwarsa ya zama ya dace da abin da ya dace bisa ƙa'idan shari'a. Wannan shine jihadi. Na'am, idan akwai wanda yake mutum ɗaiɗai ko kowa zai yi, akwai wanda ake haɗuwa a yi, aka haɗu aka yi wani aiki to na raya addini, shi ma duk ana jihadi ne. To amma da zaran mun ce jihadi kawai sai mutum ya ɗauka an ɗauko takobi ne. To in mutane, mu ba da misali da da'awan kowane annabi, in manzo ya zo yana kira mutanensa ba lalle sukan amsa ba ne. Bil hazal ma an suwan kowace al'umma ga annabinta shine ta ƙaryata shi kuma ta yunƙurin kashe shi, ko ta kore shi daga ƙasa, ko ta bi shi da aiki, ko ma ta iya kashe shi ɗin. Amma lokacin da al'amari ya zama waɗansu ba'ari sun amsa, wasu ba su amsa ba, ya zama ainihin an yunƙurin a murƙushe waɗannan ƙalilan da suka amsa ɗin, to a nan ne yakan zama mataki mataki har ya kai makila a kai ga yaƙi. Shi kuma wannan mataki ne, ba wai shi ne kawai jihadi ba. Tun daga da'awa har ya zuwa nasara duk ana jihadi ne, har zuwa mutuwa duk ana jihadi ne. Saboda haka jihadi Shehu Usman Dan Fodio shine na canza rayuwar al'umma wadda yadda ya same ta ba tana ɗore bisa shari'ar musulunci ba, ya zuwa ta dawo da ita a tafarkin addinin musulunci. Wannan kuma har wala ya kawar da rashin fahimtar mutane na cewa kamar an ce ma mutane dacen su ba musulmi ba ne su zo su shiga musulunci. Kamar yadda aka samu cewa akwai wani shehin malami da ya taɓa rubuta ma Shehu takarda ya ce ai mu nan dama musulmi ne, dan me ake jihadi gare mu, alhali dama musulmi ne. Kai ka ce dama ana jihadi ne Domin a ce ma waɗanda suke ba musulmi ba su shiga musulunci, kuma alhali ba haka bane. Abinda ake cewa shine al'ummar musulmi su koma koyarwar musulunci, su koma bisa turban musulunci, ba bisa abin da suka ɗoru a kai na da na al'adu ba. Dama can akwai musulunci, musulunci kuma da ɗaɗɗan abu ne. Ina faɗin wannan ne don a daidai wannan lokaci mun fuskanci waɗansu mutane da suke ta hujumi na fikira, hujumin fikiri a kanmu, akan cewa jihadin Shehu na faɗa ne na ƙabilanci tsakanin Fulani da Hausawa, kuma ainihin dama can akwai addini, aka zo aka ce an yaƙi su ne a zo musulmi addini, alhali dama can suna musulmi. Kai ka ce dama can na farko dai sun mai da abin ƙabila, na biyu kuma sun mai da abin dama ana yi ne a shigar da mutane addini dole, kuma ba ko ɗaya daga ciki, ba ko ɗaya daga ciki. To a ɗaya na san wannan janibin da nake magana a kai, na san waɗansu sun feɗe shi fes. Ni ina ƙoƙarin in kawar da waɗannan, domin da zarar mun ce jihadi abin da ake tunani kenan. To shi Shehu Abdullahi shi ya raya ainihin fikiran Imam, fikiran Shehu, kai zan ce fikiran Shehu Usman ne a ilmance ta hanyar rubutunsa da karantarwarsa, wanda kuma asar ɗinsu suna nan sun wanzu. Littattafai da ya rubuta suna da yawa, kuma waɗansu ƙanana, waɗansu matsakaita, waɗansu dogaye, akan fannoni daban-daban, ciki har da tarihi, wanda ya wanzar da ainihin wannan da'awa ta Shehu a ilmance a ƙasan baki ɗaya. To kuma wannan shine ainihin abin da muke ta cewa kullum. To in muka ɗauko waɗannan asar ɗin da abin da suka bari nan, wanda yanzu za mu iya ganin su a rubuce ko da ba mu gan su a aikace ba, don a aikace mun musu nisa ba kaɗan ba. To muka ɗauko waɗannan tarbiyya da suka bari, asar ɗin, za mu duba ainihin rayuwarsu ne, za mu duba abin da suka aikata da abin da suka koyar da suka yi da kuma abin da suka bari. Sannan mu ga cewa ya zuwa wani miƙidari ne wannan yawansu kafin a fara sanyi, kafin kuma a koma a bar tafarkin nasu. Al misali, tun Shehu Abdullahi yana da rai, akwai cikin wani cikin rubutu nasa ya ce ainihin sun yi ma wasu abin nan, za mu iya cewa sun ma wasu yaƙi, alhali so sun zo sun ɗauki abin sun maishe shi wani abu daban. Kai ka ce lokacin su sun yi ne domin su dawo da al'umma cikin turban addini, amma wasu da suka karɓi wannan sai suka maishe shi sarauta. Wannan tun a lokacin Shehu Abdullahi ya rubuta wannan, wasu mai da abin kamar daula ne aka gaba a yi mulki a ji daɗi. Wannan tun a lokacin suka faro gano, suka fara gane wannan. Ballantana kuma da aka yi ɗan nisa sai abin ya koma haka nan, aka koma kawai sarauta ake yi, sarauta irin yadda dama can ake da dama can a ƙasar Hausa suna da sarauta, akwai sarakai, akwai gidajen sarautu, akwai gidan sarautan Bawo Ɗan Baya Jidda, wanda 'ya'yansa bakwai aka ba su sarautan fitattun garuruwa bakwai na Hausa a wannan lokaci. To kuma banda waɗannan ma akwai waɗansu ƙabilu waɗanda su ba su ƙarƙashin waɗannan daular Hausa bakwai, amma su ma suna da sarakansu, su ma suna da irin nizamin sarautunsu, kuma suna da al'adunsu. Akwai harsuna daban-daban, akwai ƙabilu daban-daban, akwai ma muna iya cewa ma akwai addinai daban-daban, tunda baya ga musulunci akwai wasu addinai da waɗansu suke yi a lokacin kafin bayyanan Shehu, da suka aka ƙoƙarin a mai da mutane bisa turba ta addinin musulunci, saɓanin abin da aka same su a kai na cewa duk da mafi yawansu suna musulmi, amma al'adu na gargajiya wanda yake da tasirin takalidan tsafi da bori da maita yana nan tare da su, wanda kuma bai gushe ba yana tare da su. Aka kakkawar da abubuwa da dama waɗanda suke dacen tushensu itikadan da ne na waɗanda ba su san Allah ba, itikadan matsafa, 'yan bori da mayu. Aka dunga kawar da waɗannan takalidai, aka kuma dasa su akan shari'a.
Na addinin Musulunci, ƙa'idan addinin Musulunci ma ina maka zo in kalmomin da har wala ana ba su ma'ana mara rashin ganewa. Hatta kalmar shari'a ma ita ma mutane suna mata irin wata mugunyan fahimta. Da ka ce shari'a, mutane su ɗauka horon mai laifi ke nufi, musamman ma gutsar hannu na ɓarawo da jefa mazinaci, shi kawai suka ɗauka a matsayin shari'a. Alhali shari'a tana nufin ƙa'idodi na rayuwar mutane ne a ibadodinsu da ma'amalolinsu. Duk abin da muka ce muka shari'a, ma'anan shari'a a lokacin ma yana nufin tafarki ne, hanya. Abinda shari'a take nufi kenan, bin tafarki madaidaici. Ƙa'idodi ne na rayuwa wadda aka shimfiɗa akan duk yadda mutum zai rayu bisa yadda Allah Ta'ala yake bukatansa da ya rayu. Aka ce masa ga abubuwan da aka haramta masa, ga abubuwan da aka wajabta masa, ga abubuwan da aka ce yana da kyau ya aikata ko da yake ba a ce tilas ba, ga abin da aka ce, abubuwan da aka ce ya bari don ba su da kyau ko da yake ba a tilasta masa bari ba, da abubuwan da kuma ainihin yana da daman ya zaɓa ko ya yi ko kar ya yi, ruwansa don bai saba ma shari'a ba. Da abubuwan a taƙaice, in ka dunkula ne sai a ce maka ana iya dunkula shari'a ce an ci menene ya halatta ai, mai bai halatta ai ba, halas, haram da halas. Ko kuma muna iya raba shi biyu, mu ce abu mai kyau da abu mara kyau. Abu mai kyau an ce kai, maras kyau an ce ka bari, illa iyaka. Wannan shine ma'anan shari'a, ba yana nufin horon mai laifi ba. To amma a ciki a har da horon mai laifi, mutum ya yi laifi a hukunta shi, yana da cikin shari'a, amma ba shine kaɗai shari'a ba. Saboda haka ina faɗin wannan ne domin mun ce shari'a gane muna nufin dawo da mutane a turban addini, abin da yake nufi kenan, illa iyaka. To kaga ainihin in da aka gano ma'anan jihadi da faɗin ma'anansa, ya ɗauki wani dukkan janibi na ilmantarwa da tarbiyyantarwa da yadda aka da fafatawa na ƙoƙarin dawo da mutane a turban addini. Wannan shine jihadi. Sannan kuma abin da suka yi shine na dawo da al'umma bisa turban addini. Ba wai sun sami mutane ne suka ce musu ko ba musulmi ne ba ku zo mu shigar da ku musulunci. Na'am, akwai wanda suke ba musulmi ba ne an shigar da ku su musulunci, amma akwai mafi yawa musulmi ne amma an dawo da su bisa turban addini ne. Na kawo ku amma da irin abin da sarakai suke a kai, dama su sarakai suna nan akan abin da suke. Sarauta dama da ɗanɗan abu ne, ba ma a ƙasar Hausa, tun kafin ƙasar Hausa ma, kafin ba ji da ma dama akwai sarakai. Kuma tun tarihin bil'adama duk ko ina ka je duk akwai sarauta. Amma ba shi addini yana zuwa ne ya sa ƙa'idodi, bai ce ba a yin sarauta ba, amma ana addini yana sa iyakoki ne wanda ba za a ƙetare ba. Illa iyaka abin da yake kenan, ba yana cewa kada a yi kaza, kada a yi kaza. Abin da addini ke cewa yi wannan abubuwan da suka dace bisa yadda mahaliccin da ya halicci mutum ya ɗora shi a doron ƙasa ake da buƙata, shine abin da ainihin abin da addini ke koyarwa yake cewa ai. To su duk ina faɗin wannan saboda abubuwa kalmomi da yawa sai kaga an jirkita su. Yau sun koyar da abu, sun rubuta ilimi, sun koyar da ilimi, amma yau an koma ana wa'ansu abubuwa daban. Kaga misali batun sarauta ɗin nan, an dawo an ɗauki abin tamkar sarauta ne, wanda yake dama can akwai sarauta ne, ba su suka kawo sarauta ba, su ba 'ya'yan sarakai ba ne, ba kuma sarauta suka zo da shi ba, kuma sarauta suka kafa ba, addini suka kafa. Amma an dawo da shi an ɗauki sarautar da dama can ƙasar Hausa suke yi. Har wala ma ina nukan ƙoƙari ma har wala kalmar Hausa ita ma in ce a fahimce ta sosai. Hausa kamar yadda Shehu Usman ya bayanta, ya mata a ma'anan ƙasa ne, ƙasar Hausa. Kuma baka ce ƙasar Hausa ba, in ka ce Hausa ma kawai kai shiru, ibara ne kan ƙasa da al'ummar da suke zaune a wannan ƙasar, da kuma al'adun mutanen ƙasar, da kuma uwa uba harshen mutanen ƙasa, shine Hausa. Amma bai da dangantaka da jini na waɗansu mutane, ba wasu jinsin mutane ne 'ya'yan wani mutum su ne sunansu Hausawa ba. Hausa ƙasa ce tana kuma cikinta akwai ƙabilu daban-daban da harsuna daban-daban har ma da addinai daban-daban, amma abin da ya haɗa su zaman wannan shiya da ake ce ma ƙasar Hausa. Kuma harshen su sai ya tambatsa har ya wuce ma ba ainihin ƙasar nasu ba, har ya buga ya kudu da ya gabas ma zan ce, ya gabas ya yamma, Ya yaɗu har ma zo mana kira har mana cewa ya kudu ma da arewa ya yaɗu, kamar yadda tamamin kamar yadda harsuna sukan yaɗu. Al misali, harshen Arabiya akwai lokacin da shine zama harshen duk duniya a fannin ilimi. Yanzu bayan kuma Ingilishi da suka ɗago suka mamaye duniya, harshen su ya bazo ya zama ana amfani da shi a ko'ina. Amma yanzu misali, ko yanzu muna an mai da harshen Ingilishi harshen ƙasanmu, amma ba sunan mu Ingilishi bane, ba sunan mu Turawan Ingila bane, amma muna amfani da harshen Ingilishi. Haka zalika ma muna Larabci, ba sunan mu Larabawa bane, sunan masu amfani da harshen Larabci. Haka ma Hausa, Hausa ma kazalika harshe ne wanda yake da yawan mutane suke amfani da, hatta wanda suke da awan su Hausawa ne, su ma inda za mu bi salsalan asalin su, su ma sun zo ne, ba ainihin tun fil azal da ma Hausawan ba ne. Ainihin sun kakannin kakannin sun zo ne suka zauna ƙasar Hausa suka Hausance. Saboda haka ainihin Hausa ɗin yana da kyau mu fahimci cewa ƙasa ce aka sami al'adun mutane daban-daban, aka ƙoƙarin a dawo da su bisa turban addini. Alhamdulillah, masha Allah, wannan kuma abin da suka yi kenan. To kan ina kwana in ɓata lokaci kan abin da na san ƙwararru sun yi magana a kai, amma na san yanzu daidai wannan lokaci ana ta hujumi a kanmu ne akan da'awan Shehu da har da zage-zage da mai da abin wani abu daban. Waɗanda suke ifece-ifecen kuma abin takaici, wasu a ifece-ifecen na su ba masana nan ba ne, daga wanda ke zaune a Ingila sai wanda yake zaune a Faransa sai wanda ke zaune a Jamus. Su ne kullum ake ganin su a social media suna ta an tayo ashar da zage-zage na cin mutunci, suna ƙoƙarin a yau su murguɗa mana tarihi kamar ba mu san abin da muke ba. Sun ce mana yau sunanmu dogaye, ko sunanmu aljannu, ko sunanmu menene su. Wato yau kawai rana ɗaya kawai a ce an canza maka suna, kamar yadda Bahaushe ka ce ba a canza ma tuwo suna. Rana ɗaya ana neman a ce ainihin wani abu ne daban aka yi ba.